Sakina, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Da ta dubi Abbanta, ta ga yadda muraran fuskarsa ta nuna alfahari da kalaman Umma. Kwance bisa gadonta, amma barci ya ƙi yiwuwa. Dabarar ta ta je hutu Mina, ko Allah ya sa su ƙara ganawa da Al'amin, ko da uban dawaki ya soke buƙatarsa. Shin yaya za ta yi ne? Mafita kan babu, sai abin da Allah ya yi. Ta kuwa kwana gaya wa Allah don ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi, ko karatu ko auren Al'amin, wanda za mu iya kiransa mai sa'a, gwarzon da ya yi nasarar ciwo zuciyar Mama da yaƙi har take tunanin da ma a ce burin Abbanta aure ne, ba son zama likita ba. Shawara ta zauna kan jibi da yardar Allah za ta wuce Mina 12 rana daidai. Tana shimfiɗe bisa gadonta tare da muguwar kasala. Shigowar uban dawaki gida, dawowarsa kenan daga kewayen gonakinsa. Ya ɗaga labulen ɗakinta tare da faɗin, yaya dai 'yar gidan Abba? Ta tashi zaune tana murmushi. Babu komai Abba na. Har ka dawo? Ya ce, na dawo mamana. Lafiya dai? Na ga kamar jikinki a mace yake. Ta amsa, Allah ya taimaki mai martaba. Lafiya ƙalau mamanka take. Bacci ne bai ishe ni ba. Ya ƙarasa shigowa ɗakin, ya tsaya a kanta ya ce, ni kuwa ba na son ki saba da yawan bacci mamana. Kin fa san karatun da za ki yi mai wahala ne. Baya son lalaci, ko kin manta ne? Ta ɗan rausaya kai tana murmushi. Ban manta ba Abba, ko yanzu ma rashin abin yi ne ya sa. Rashin abin yi? To taso mu je, in dai abin yi ne ni zan baki shi yanzun nan. Ta fara dariya, meye shi Abba na? Ya ce ki zagaye tsakar gidan nan sau 12. Ta kama baki, wuuu! Abba, a tsakar ranar nan? Ai sai in zube sumammiya. Duk suka ɗauki dariya. Yayin da wani matashin yaro ya yi sallama, sassan ya ce, ana sallama da Alhaji. Umma da ke waje ta ƙaraso da saƙon. Shi mutum ne mai girmama baƙinsa, don haka bai ɓata lokaci ba ya fice don amsa sallama. Wata zungureriyar mota ya fara cin karo da ita a ƙofar gidan, sannan idanuwansa suka kai ga baƙinsa maza su biyu a tsaye, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar manyan mutane ne. Kai! Guda a cikinsu ma uban dawaki ya san shi farin sani kuwa, domin fitaccen mutum ne a gwamnatin da ta shuɗe. Wato Alhaji Saifullahi Sodangi. Take nan mamaki ya saukar wa uban dawaki, ganin cewa babu abin da ya taɓa haɗa su na mu'amala. Cike da mamaki ya bi su da sallama, cikin fara'a suka yi musabaha. Sannan ya kira yaronsa Kalla ya ce maza a buɗe masa falon baƙi. Can suka rankaya da baƙin nasa. Ya nuna masu kujeru yana faɗin bismillah, kai sannunku da zuwa. Sun fara gaisawa kenan. Kalla ya yi sallama ya shigo da gorunan ruwan suwan bisa tire da kofuna, ya aje a gabansu, ya sake ɗibar gaisuwa ya fice ya bar falon. Uban dawaki ya shayar da baƙinsa suwan mai sanyi. Bayan sun nutsa, ambasada ya soma da cewa, wataƙila ka shaida ni, wataƙila kuma baka taɓa sani na ba. Uban dawaki ya tafe, farin sani kuwa. Mai girma Marafan Lafai. Suka yi ‘yar dariya, babu shakka. To wannan kuma ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, Alhaji Nuhu Lafai. Uban dawaki ya jinjina kai, tabbas kuwa, ga kama nan, sannunku da zuwa, suka ƙara amsawa. Sannan Alhaji Nuhu ya zarce da bayani. Allah mai yadda ya so, kuma shi yake shirya al'amuransa yadda ya ga dama. Wato jiya yaron wajenmu ya zo garin nan domin mahaifiyarsa, ya kuma ga 'yar wajenka wacce ta tabbatar masa cewa ita 'yarka ce. A haƙiƙanin gaskiya dai yaro ya gani yana kuma so da aure, shi yasa yana zuwa ya sanar mana. Mu kuma muka ce ai babu ɓata lokaci, dole mu kawo gaisuwa tare da neman izini, domin a halin yanzu ba mu da wani buri da ya wuce Allah ya nuna mana aurensa, tunda ya kammala karatu har aiki ya samu. Don a gaskiya mun yaba da bayanin da ya yi mana. Yarinyar ta fito daga babban gida, ina fatan za a karɓi ƙoƙon bararmu. Uban dawaki ya yi jim, Shiru yana tunanin mai zai ce da manyan baƙin nasa da suka wanko ƙafa takanas ta Kano, suka zo da babban alkhairi gidansa. Girma da ƙwarjinin Marafa sun cika masa ido, har ya riƙa ji cikin zuciyarsa ba zai iya kaɓar da ƙoƙon bararsu ba. Amma abin tambayar shi ne, ina burinsa na tuntuni da ya ƙwallafa a kan Mama tun tana cikin zanin goyonta? Muryar Ambasada ya ji yana faɗin, "Na san dalilin shirunka, Alhaji. Al'amin ya yi min bayanin komai game da burinka na Sakina ta yi zurfin karatu. Wannan ƙuduri ne mai kyau, kuma ni kaina ina sha'awar hakan. To amma ina son in tunasar da kai cewa aure baya hana ilimi. Ina roƙonka da ka tausaya wa halin da Al'amin ya shiga na faɗawa tarkon son Sakina. Shi kaɗai gare ni, Alhaji, kuma daidai gwargwado soyayyar da na nuna masa ba ta gurɓata tarbiyyarsa ba. Yaro ne mai ladabi da biyayya ga kowa, tare da tsananin bin dukkan abin da muka umarce shi. Dalilin da ya sa kenan ni ma nake tsananin son abin da yake so. Ba na sanya wajen taimaka masa da addu'a a duk lokacin da ya tsinci kansa cikin wata matsala. Kamar yadda na lura ya shiga wani hali daga jiya zuwa yau da muka baro shi. Babu sukuni a zuciyarsa. Alhaji, ka taimaka ka amince wa Al'amin auren Sakina da zarar ta kammala sakandare. Karatu kuwa kowanne iri ne, ko a ina ne, Sakina za ta yi shi da yardar Allah." Wannan dogon bayanin na Marafa ya kwaɓe wa Uban Dawaki gwiwa. Zuciyarsa ta yi rauni, ba zai iya ja da nufin Allah ba. Ya gyara zama sosai ya ce, "Ba shakka na ji duk abin da kuka faɗi, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Saboda haka, na amsa kiranku. Duk da cewar ya kamata in shawarci sauran 'yan uwana, amma babu komai, zan yi musu bayani idan muka zauna. Al'amin ya ci gaba da neman Sakina. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Kawai gani ya yi Marafa ya ɗaga hannu sama yana faɗin, "Alhamdulillah." Ya maimaita har sau uku. Sannan ya dubi Uban Dawaki. "Ban san kalmar da zan faɗa ba, Alhaji." Ya yi murmushi. "Ai ka faɗi, Alhaji, tunda ka yi godiya ga Allah." Ya jinjina kai, "Haka ne. To mun ƙara godiya gare ka. Allah ka nuna mana lokacin." Duk suka amsa da amin. Alhaji Nuhu ya zarce da faɗin, "Yanzu da me da me ake buƙata na gaisuwa da baiko?" Ya ce, "Kar ku damu da wannan. Da zarar mun zauna da 'yan uwana za ku ji bayani insha Allahu." "To babu laifi, muna saurare. Ina Sakinar take? A kira min ita mu gaisa, don in cika alƙawarin da na ɗauko." "Alƙawari?" "Ƙwarai kuwa." Har mota ya biyo ni yana faɗin, "Don Allah Daddy, in kun je ka isar min da gaisuwata ga Sakina. Ko da mahaifinta bai amince min aurenta ba. To ka ji, dole in cika wannan alƙawarin. A kira min ita, in ga farin cikin Al'amin." Farin ciki ya lulluɓe Uban Dawaki. Bakinsa har kunne ya miƙe. "Allah sarki, to tana zuwa." Ya yi cikin gida da hanzari ya samu Hajiya Halima. "Ina Mama?" Ashe baƙin nata ne. Tare da mamaki ta tambaya. "Baƙinta kamar yaya?" "Zan miki bayani, je ki ce ta shiryo tsaf ta same ni falon baƙi." Ya juya ya koma, ita kuma ɗakin Mama ta wuce. Gaban madubi ta same ta zaune tana shafe-shafe. Fitowarta kenan daga wanka. Ta matsa gare ta ta ce, "Dama kin san da zuwan wasu baƙi gunki?" "Baƙi?" Ta kaɗa kai. "Daga ina, Umma?" "Ni za ki tambaya? To ki yi maza, suna falon baƙi in ji Abbanki." Ta juya cikin juyayi ta fice. Mama kuwa kasake ta yi tana tunani. Baƙi? Al'amin ya faɗo mata a rai. Nan da nan farin ciki ya rufe ta. Ta miƙe da gudu ta nufi durowar kayanta, ta zuba ado ta rufe mayafinta. Ta fito ta doshi falon baƙi gabanta na harbawa. Amma zuciyarta fara sol duk da cewar ba ta tabbatar da hukuncin da Abbanta ya yanke ba. Sai dai tana da yaƙinin akwai alamun nasara, tunda aka ce ta je ta gaishe su. Ta yi sallama cikin kunya ta shiga. Ta samu wuri gefe ta tanƙwashe ƙafarta. "Sannunku da zuwa."
Bakin Marafa da ƙaninsa kamar gonar auduga. Su kansu Mama ta girgiza su. Sun tabbatar da Al'amin ya darje. Fatan da suke yi Ubangiji ya sa kyanta har cikin zuciyarta yake. Ladabi da tsananin kunya ta gaishe su. Su kuma suka amsa cikin farin ciki da nuna ƙauna a zahiri. Marafa ya taso ya zo gabanta, ya tsugunna ya ce, Al'amin ya zaɓe ki, ni ma haka. Saboda haka, sai ku riƙe juna amana. Har Allah ya nuna mana lokacin da muke dakon zuwansa. Kin ji? Ta ƙara yin ƙasa da kai, sannan ta amsa da kai. Ya ce, madalla, to mun gode. Ya sa hannu a aljihu ya zaro sababbin bandir 'yan wazobiya ya aje a gabanta. Wannan kyauta ce don nuna farin ciki na a gare ki, saboda zaɓar ɗana ya zama mijinki. Kunya kamar ta nutse, da ƙyar ta iya faɗin na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, to me zan ce wa Al'amin idan mun koma? Ta yunƙura a guje ta bar falon, suna mata dariya. Shi kansa uban dawaki yana mamakin kansa, irin farin cikin da ya tsinci kansa. Alhaji Saifullahi ya miƙe, to bari mu yi harama. Mun gode ƙwarai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Suka yi musabaha, uban dawaki na faɗin amin. Ya yi musu rakiya, sai da ya ga tashinsu sannan ya shigo gida. Saboda Allah mama, haka kuka yi da abbanki? Umman take tambaya, ta kaɗa kai. Wallahi Umma ba laifina ba ne. Babu abin da ban gaya masa ba, ya ƙi yarda. Kin ga wannan turowar ma, ni ban san da ita ba. Kawai ce min ya yi, ya san yadda zai ɓullo wa al'amarin, don haka in sa masa ido. Ta ce, ke ɗin ma kina son sa ne? Ai na san halinki sarai mama. Ba don haka ba, ko kallo bai ishe ki ba. Kin bani mamaki wallahi. Wato shi ya sa jiya kika ce Mina za ki hutu ko? Ashe da manufarki. Abbanta ya tafe, tabbas haka ne. Ya ƙaraso ciki ya zauna, yana dubanta, yayin da gabanta ke ci gaba da harbawa da sauri. Ya aka yi haka mamana? Ki turo min babban mutum irin Marafa, bayan kin san zai yi wuya in ce a'a ko? Hankalinta ya ƙara tashi. Idonta tab da hawaye, ta ce wallahi Abba ba haka ba ne. Hasali ma ni ban san shi ne mahaifinsa ba, domin ni bai gaya min ba. Ka yarda da ni Abba, don ba ni da nufin saɓa maka. Duk hukuncin da ka yanke a kan wannan al'amarin ba zan bijire ba. Ta sa hannu ta goge ƙwallon da suka zubo bisa kuncinta. Ya ce, matso nan mamana. Da rarrafe ta isa gunsa, ya kamo kafaɗarta ya ce, dube ni nan. Ta ɗago manyan idanuwanta da suka fara birkita, ta kalle shi. Na yarda da ke 100%, mamana. Sai dai abin da nake hangowa, wataƙila ke ba za ki hango shi ba. Bayan aure, mata sukan fuskanci 'yan matsaloli, musamman idan Allah ya kawo rabo cikin gaggawa, wanda idan ba a yi sa'a ba, sai ya jawo koma baya ga komai nata. Ba ma karatu kaɗai ba. Amma ba zan matsa ba mamana. Ya kasance na yi jayayya da shirin Allah. Don haka ina muku fatan alkhairi. Ta rufe fuska da tafin hannunta, fuskar tana bayyano da murmushi. Jikinsa ta langwaɓe, daɗi kamar ya kashe ta. Ya ce, "O, ‘yar nema, wato ki ce kina son Al'amin ko?" Ta tashi a guje ta bar musu falon. Uban dawaki ya numfasa sannan ya dubi Umma. To ya kika ce? Kin ga dai yanda al'amarin ya kasance. Fuska sake ta ce, yaya kuwa za a yi, Alhaji? Tunda ka amince ai shi kenan. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Ya ce, amin. Baki ma sani ba. Wai shi ma likita ne. Mun fito ina musu rakiya shi baban nasa ke gaya min. Na ce ita ma abin da take son ta karanta ɗin kenan. A haƙiƙanin gaskiya ya tabbatar min babu damuwa insha Allah. Za ta ci gaba da karatunta. Kin ji inda muka tsaya da su. Sauran maganar gaisuwa da baiko na ce su bari mu zauna da 'yan uwana. Ta numfasa, gaskiya ne, hakan kuma ya yi kyau. Sai dai kana ganin ba za su ɗora wani abu a zukatansu ba? Ka san fa su Ali sun so ta ka hana su ka ce karatu za ta yi. Ya yi ɗan shiru jim kafin ya ce, To masu sauraro.